إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka, ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake saduwa a wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin Gwallaga da ke nan cikin garin Bauchi, a wannan yammaci na ranar Litinin. Yau muna 3 ga watan Ramadan, hijirar ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallama 1443, wanda kuma yake daidai da 4 ga watan 3 miladiya ta 2022. A wannan majalisi da muke tafsirin Alkur'ani mai girma, wanda muna cikin tafsirin Suratul Hajji, da za mu tashi akan aya ta 4 a cikin tafsirin wannan sura. Kafin mu shiga, akwai wanda ya rubuto tambaya guda biyu, na gane ita yau gane ɗaya ba. Yana tambaya akan cewa ma'aikata ne suka tara kuɗi gwargwadon abin da mutum ya ce a cira daga albashinsa, suka kafa asusun cooperative na kasuwanci, sai kuma suka amince duk wanda zai karɓi rancen kuɗi don kasuwanci zai ƙara kaso 12 na kuɗin don ya zo biya tsawon wata 18. A ƙarshen shekara sai su raba ribar da aka samu na kasuwanci a tsakanin mambobi. To abin da na fahimta daga wannan tambayar shine wannan asusu da kowa yake ba da tashi gudunmawa a ciki wajen harhaɗa kuɗaɗensa, yakan ba mambobinsa bashi. Idan mutum ya karɓi bashi da niyyar kasuwanci, to zai ƙara masa kaso 15 yayin da ya zo biya. To wani ai riba ce ƙarara, ba ta buƙatar wani dogon bayani kafin a fahimce ta. Duk wani bashi da za ka bayar kuma a zo biyan ka ƙara maka wani abu, komai ƙanƙantarsa, sunan wani abin riba. Wasu suna zaton cewa idan kasuwanci mutum zai yi, babu laifi in ya zo biya ya ɗan ƙara wani abu saboda wai shi ma ya ci riba. Wannan riba ce. Matuƙar dai abin da ya karɓa a gurinka sunansa bashi, ba wai kuɗi ne kuka haɗa da kai da shi ba don ku yi kasuwanci ku raba ribar a tsakanin, wanda ita ce cewa mudaraba, wanda tana da ƙa'idojinta, tana da sharuɗanta da hukunce-hukuncenta. Amma idan bashi mutum ya karɓa ya juya kuɗi, ko nawa ya samu a riba, to zai dawo da abin da ya karɓa bashi ne, zai dawo da uwar kuɗin ne kaɗai. Wannan shi ne abin da ke hukunci na musulunci. Kuma ko mun ƙanƙantar riba, wasu suna tsammanin cewa kuɗin riba idan kaɗan ne kamar babu matsala, za a iya ɗan kau da kai idan kaɗan ne, sai a ce za a bashi bashi amma yan ribar kaɗan ce, 5% ce kawai. Allah cewa ittaqullaha wa dharu ma baqiya min riba. Saboda duk wani abu na riba, ko yayi ko mun ƙanƙantarsa, Allah ce ya ku guje shi, ku bar shi. Saboda alheri yana cikin barinsa. Don haka wannan abin da za a karɓa daga gurin wannan riba ce, wannan 5%. Sannan magana a raba riba, ban san me dalilin da za a raba riba ba. Idan har bashi aka bashi, to shi ya kamata a bar shi da dukiyarsa ya sarrafa ta. In ya ci riba ko nawa ne nashi ne, in an samu tasgaro ma shi ke da asara. Wannan kuɗin da ya karɓa bashi, ko ya ci riba ko bai ci ba, zai dawo da shi, matuƙar dai ba masu haƙƙi ne suka yafe masa ba. Wannan shine hukuncin bashi. Ita kuma mudaraba ita ce wanda za a haɗa wani da wani su haɗa kuɗi da kuɗi, ko kuma kuɗi da ƙwarewa ta kasuwanci, su juya wata dukiya a tsakaninsu, su raba ribar gwargwadon yadda suka yi yarjejeniya a tsakaninsu. In an samu riba mai yawa, kowa ya samu da yawa; an samu kaɗan, kowa ya samu kaɗan. In an yi asara, ta shafi kowa. Wanda ita ce mudaraba.
Wannan kuma tambaya ce cewa cikinsa yana matsanancin ciwo kuma baya shan magani, amma in ya tashi masa ciwo baya iya ko tafiya, to ya zai iya shan ruwa? To wanda dai baya da lafiya kowace iri ce, sawa'un ciwon ciki ne, ciwon kai ne, ciwon kafa ne, matuƙar dai rashin lafiyar nan zai hana shi azumi, an yarda masa ya sha har sai ya samu sauƙi sai ya rama. Man kana minkum maridan aw ala safarin fa iddatun min ayyamin ukhra. Ce wanda daga cikin ku yake mara lafiya ko yana halin tafiya ya sha azumi ya biya a wasu kwanakin daban, haka Allah ya ce. Saboda haka idan har kana fama da ciwon ciki, idan har ba abin ya riga ya zama cuta ce da aka fitar da tsammanin warakar ta ba, shikenan za ka sha azumi, Allah ya baka sauƙi sai ka rama. Idan kuma wata cuta ce wacce an yi an yi an yi an yi ta gagara magancewa, har ma an kai ga fitar da tsammani, shikenan sai ka ciyar. In kana da halin ka ciyar, kowace rana sai ka ciyar da miskini ɗaya, ka shiga ƙarƙashin wa'alal ladina yutiquna fidyatun ta'amu miskin. Idan ba ka da abin da za ka ciyar, shikenan azumin ya faɗi da kanka, ciyarwa ma ta faɗi da kanka. Wattaqullaha mastata'tum. Amma idan har rashin lafiya ce da ake neman magani, to ya ce baka shan magani, to ban san me yasa baka shan magani ba. Ka nemi magani, idan ka warke sai ka rama. Wannan shine hukuncin mara lafiya. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ومن الناس من يجادل في الله بغير علم ويتبع كل شيطان مريد. كتب عليه أنه من تولاه فأنه يضله ويهديه إلى عذاب السعير.
Na'am. A za mu tashi akan aya ta 3 ba ta 4 kamar yadda na faɗa. Wa minan nasi man yujadilu fillahi bighairi ilmin wa yattabi'u kulla shaytanin marid. Allah ce daga cikin mutane akwai wanda yake jayayya game da sha'anin Allah bighairi ilmin, ba da ilimi ba, wa yattabi'u kulla shaytanin marid, kuma yake bin kowane shaytani mai tsaurin kai. Kutiba alaihi, an kaddara wa shi wannan shaytan din, annahu, cewa shi, man tawallahu, wanda ya rungume shi, fa annahu yudhilluhu, to lalle shi zai batar da shi, wa yahdihi ila azabi sa'ir, ya ja shi zuwa azabar wutar sa'ira. Allah subhanahu wata'ala bayan ya ambaci gargaɗi da jan hankali ta mutane gaba ɗaya cewa su ji tsoron Ubangijinsu, su kiyaye dokokinsa, ya tsoratar da su ranar alkiyama wacce take nan tafe babu makawa, kuma take tattare da ababen tsoro mai tsanani da zai girgiza mutane, zai razana kowa da kowa. Allah subhanahu wataala ya suranta mana yadda abin zai kasance. Inna zalzalata sa'ati shay'un azim yawma tarawnaha tadhhalu kullu murdi'atin amma arda'at wa tad'u kullu dhati hamlin hamlaha wa tara an-nasa sukara wa ma hum bisukara walakinna 'adhaba Allahi shadid. Bayan Allah ya yi wannan gargaɗi, to amma duk da haka akwai waɗanda suke jayayya akan wannan. Allah subhanahu wata'ala ya faɗi siffar mutane guda guda huɗu da bayaninsu zai zo a nan gaba a cikin wannan sura. Kaso na farko da na biyu kafirai ne, waɗanda suka butulce wa Allah, suka kafirce wa ayoyinsa, suka kafirce wa kaɗaitakarsa, wanda Allah ya ambata a wannan ayar da kuma aya ta 8 da za ta zo nan gaba. Wa minan nasi man yujadilu fillahi bighairi ilmin wa yattabi'u kulla shaytanin marid. Da kuma faɗarsa wa minan nasi man yujadilu fillahi bighairi ilmin wala hudan wala kitabin munir. Sai kuma kaso na uku wanda su ne munafikai. Minan nasi man ya'budu Allah ala harfin fa in Ubangiji subhanahu wata'ala ya bayanin kowane kaso da irin yadda yake da salon yadda ya ɗauki rayuwarsa da alaƙarsa da Ubangiji. Kaso na farko shi ne nan Allah yake faɗa, kafiri ne wanda yake jayayya game da sha'anin Allah. Wa minan nasi man yujadilu fillahi, daga cikin mutane akwai wanda yake jayayya game da sha'anin Allah. Al-mujadalatu fillahi, jayayya game da sha'anin Ubangiji subhanahu wata'ala ya ƙunshi jayayya akan samuwarsa, wanda wannan ba shi ne lokacin da ayat ta sauka yake faruwa ba, domin Qurayshawa duka sun yarda cewa, wato kafirai a wani lokaci duka sun yarda cewa akwai Allah subhanahu wata'ala samamme ne wanda shi ne ma ya halicci sama da ƙasa, ya halicci abin da ke cikinsu, ya yi komai da komai. Amma suna jayayya ne akan kaɗaita shi da bauta, suna jayayya akan cewa Allah subhanahu wata'ala bai cancanci a bauta masa shi kaɗai ba, dole ne sai an haɗa shi da wasu. Suna jayayya akan manzancin Annabi sallallahu alaihi wa sallam, ba su yarda Allah subhanahu wata'ala ya aiko da wani manzo ba, ballantana su yarda su yi imani da shi. Suna jayayya akan Alqur'ani da Allah ya saukar wa da Annabi sallallahu alaihi wa sallama, ba su yarda cewa Alqur'ani maganar Allah ce ba, ba su yarda cewa dokokinsa ne ba. Sannan kuma suna jayayya game da tashin alkiyama, ba su yarda cewa akwai tashi bayan mutuwa ba. Don haka duk wanda ya shiga ƙarƙashin jayayya fillahi game da sha'anin Allah, jayayya fi zatin lahi ko fi ayatin lahi ko fi rusulin lahi ko kutubillah, jayayya akan zatin Ubangiji, kaɗaita shi da bauta, wahadaniyarsa, kaɗaita shi da sifofinsa da ayyukansa, suna jayayya akan wannan. Suna jayayya akan addinin da Allah subhanahu wata'ala ya aiko annabinsa da shi na musulunci, ba su yarda, ba su gamsu da cewa shi ne addini kaɗai tilo da za a je wa Allah subhanahu wata'ala da shi ba, ba su yarda da wannan ba. Ba ma jayayya suke yi ba tare da hujja ba, jayayya suke yi da molanka, bi ghairi ilmin, ba tare da wani ilimi ba. Abinda ake nufi da jayayya shine munaza'a, shine ja'in ja, yayin da wani yake cewa yake faɗa, kai ma ka faɗa, kuma kowanne cikin ku yana ƙoƙarin ya yi rinjaye a kan ɗan uwansa, kowanne yana ƙoƙarin ya ga ya kawo hujjar da ta taushe ɗan uwansa, ta ɗan uwansa. Wannan shi ake cewa jayayya. So akwai waɗannan suna jayayya da Annabi sallallahu alaihi wa sallam akan abin da ya zo yake karanta musu kullum, yake gaya musu na kaɗaitakar Allah, yake gaya musu na cewa akwai tashi bayan mutuwa, akwai hisabi, akwai aljanna, akwai wuta. Haka suke ja da shi akan wannan. To amma da me suke ja da shi? Suna ja da shi ne da wani ilimi? Akwai wani abu na ilimi da suka dogara da shi? Wal hal indakum min ilmin fatukhrijuhu lana in tattabi'una illa adh-dhanna wa in antum illa takhrusun. Qul falillahi al-hujjatu al-baligha walau sha'a lahadakum ajma'in. Allah ce hal indakum min ilmin, ka gaya musu, shin kuna da wani ilimi? Akwai wani ilimi da ko dogara da shi sahihi? Kun gaji wani abu ne? Atharatin min ilmin, wani abu da kuka gada kuka samu na burbushin ilimi, ko daga annabawan da suka gabata, ko daga littattafan da Allah ya saukar, wanda akan haka ne kuke kafa wa Annabi sallallahu alaihi wasallam hujja game da abin da yake faɗa ba gaskiya ba ne, game da cewa addinin da kuke kai gaskiya ne? A duk babu wannan. Suna yi ne bi ghairi ilmi, ba tare da ilimi ba. Jayayya ce kawai suke yi saboda mummunar aƙidar da suke tattare da ita, saboda mummunan tunani. Jayayya ce suke yi domin su ga sun dakushe gaskiya, sun bice hasken gaskiya, sun yaya barna. Saboda haka suke inkarin kaɗaitakar Allah, kuma suke inkarin tashin matattu bayan mutuwa, suke karyata abin da Allah subhanahu wata'ala ya zo musu da shi, suke cewa abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi tatsuniyoyi ne. Wa yaraw kulla ayatin la yu'minu biha hatta idza ja'uka yujadilunaka yaqulu alladhina kafaru in hadha illa asatirul awwalin. Allah ce wa yaraw kulla ayatin la yu'minu biha, kowace irin aya suka gani kuma ba za su yi imani da ita ba. Kowace irin hujja ka zo musu da ita Mu'jiza ce suka gani tattare da kai, ko a'a, bayani ne na Alkur'ani mai kama hankali mai ratsa zuciya suka saurara, ba za su yi imani ba. Hatta idza ja'uka, har ma idan suka zo maka, yujadilunaka, sai su riƙa jayayya da kai. Yana suna cewa yaqulu allazina kafaru, kafirai suna cewa in hadha illa asatirul awwalin, wannan abin da kuke faɗa tatsuniyoyin mutanen farko ne. Saboda haka suna jayayya game da Allah, sun manta da ƙarfin Ubangiji subhanahu wataala da ƙarfin kudurarsa. Wa hum yujadiluna fillahi wa huwa shadidul mihal. Jayayya suke da Allah subhanahu wataala alhalin Ubangiji shadidul mihal, mai tsananin ƙarfi ne. Suna jayayya, akwai mamaki cikin jayayya da suke, domin kan yi jayayya idan kana da hujja, amma babu kai baka da hujja kuma ka riƙa jayayya, kuma wannan jayayya ta sa ka kauce wa gaskiya ka barta, wannan abin mamaki ne. Allah ce alam tara ila alladhina yujadiluna fi ayati llahi anna yusrafu, baka ga waɗanda suke jayayya game da ayoyin Allah ba, ta yaya ake karkatar da su? Wato akwai abin mamaki cikin wannan. Wannan yana nuna cewa jayayya ba bisa ilimi ba, mutum ya riƙa jayayya kawai da molanka, jayayya da tsantsar ra'ayi, tsantsagwaransa, ba tare da ya tafi wata hujja rubutacciya karantacciya ba, wannan abu ne abin suka, abin zargi. Ba ɗabi'a ce ta mutanen ƙwarai ba, ɗabi'a ce ta mutanen da suka kauce wa hanyar Allah. Allah ce wa jadilu bil batil li yudhibu bihi al haqq, suka riƙa jayayya da ƙarya wai dan su ga sun rushe gaskiya ko sun fice gaskiya da shi. Saboda ba jayayya ce ta da ta dace ba, jayayya ce ta mutanen da suka bace. Nabi yana cewa ma zalla qaumun illa utu jadalan, ba sanda mutane za su bace ba ce sun zama mutane ne masu tsananin jayayya. Allah subhanahu wata'ala yana sifanta Qurayshawa da cewa ma darabuhu laka illa jadala bal hum qaumun khasimun. Allah ce bal hum qaumun khasimun, su ne mutane ne masu tsananin jayayya, masu husuma. La ce wa minan nasi man yu'jibuka qawluhu fil hayati dunya wa yushhidu Allah ala ma fi qalbihi wa huwa aladdul khisam. Daga cikin mutane akwai wanda maganarsa take baka sha'awa, ya iya sarrafa zance, ya iya sarrafa harshe, yana yi za ka ji daɗin maganganun da yake faɗa. Wa huwa aladul hisab wa yushhidu Allah ala ma fi qalbihi, amma yana rantse wa Allah game da abin da yake cikin zuciyarsa, cewa shi maganar da yake yi har zuci da gaske yake, alhalin ƙarya yake. Wa huwa aladul hisab, shi mai tsananin jayayya ne da husuma. Saboda ka ɗabi'ar jayayya ba ɗabi'a ce ɗabi'ar jayayya ba bisa hujja ba, ba bisa dalili ba, ba ɗabi'a ce mai kyau ba, ɗabi'a ce ta waɗanda suka kauce wa hanyar Allah, ɗabi'a ce ta kafirai. To ko musamman ma mutumin da jayayya za ta sa shi ma ya fandare wa gaskiya yana ji yana gani. Jayayya za ta sa shi ya riƙa faɗar miyagun maganganu akan abokin jayayyarsa saboda kawai ya ga yayi nasara ta kowane hali. Irin abin da Bahaushe ke cewa wai tabarmar kunya da ita da hauka, saboda haka zai yi masa hauka, shi ne bukatarsa cewa shi ne ya yi galaba, ya yi nasara. Wannan ba jayayya ce ta mutanen kirki ba. Jayayya babu hujja jayayya ce ta masu neman ɗaukaka da neman isa. Jayayyar da babu hujja jayayya ce ta masu neman ɗaukaka, ɗaukakar da ba za su kai gare ta ba har abada. Allah ce innal ladina yujadiluna fi ayati llahi bighairi sultanin atahum in fi sudurihim illa kibarun ma hum bibalighi. Allah ce waɗanda suke jayayya cikin ayoyin Allah bighairi sultanin atahum, ba tare da wata hujja da ta zo musu ba, ba tare da wata hujja ba, sultan shine hujja, ba tare da wata ƙarfin hujja da ta zo musu ba. Allah ce in fi sudurihim illa kibarun, ba komai da a cikin zuciyarsu ba sai neman girma, sai neman ɗaukaka. Ma hum bibalighihi, kuma ba za su kai gare shi ba. Wannan ɗaukakar da suke so su samu ba za su cimma ta ba, ba za su same ta ba. Don haka duk wanda zai yi magana akan addinin Allah ba da hujja ba, ba da littafin Allah ba, ba da abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi ba, to babu shakka wannan yana magana ne ba da ilimi ba. Wannan ya shiga cikin wa minan nasi man yujadilu fillahi bighairi ilmi. Don haka duk sanda zaka yi jayayya, in har ta kama ka yi, Yi jayayya wanda ita ce Allah subhanahu wataala ya yi umarni da ita, jayayya mai kyau, wajadilhum billati hiya ahsan. Allah ce ud'u ila sabili rabbika bil hikmati wal maw'izati al hasanati wajadilhum billati hiya ahsan. Ud'u ila sabili rabbika, kai kira zuwa ga hanyar Ubangijinka, bil hikmati, da hikima, wal maw'izati al hasanati, da kyakkyawan wa'azi, wajadilhum billati hiya ahsan, kai jayayya da su da hanyar da take mafi kyau, ba ma alhasana ba, ba bil mau'izati alhasana ba. Aka zo jayayya ana son a yi ta billati hiya ahsan. La tujadilu ahla alkitabi illa billati hiya ahsan. Kada ku yi jayayya da ahla alkitabi sai da hanyar da take mafi kyau. Saboda haka hanya da take mafi kyau ta jayayya ita ce hanyar da kake yin ta da hujja da dalili. Kana da hujja da ƙarfa wanda za ta sa abokin jayayyar kai sallama maka. Ko kana da gaskiya, idan ka san ba ka da hujjar da za ka kare gaskiyar ka, to ba daidai ba ne kai jayayya. Ko da kana da gaskiya, akwai gaskiyar da ka tabbata gaskiya ce, ka sha jin hujjojinta, amma kai ba za ka iya kawo mata hujjoji ba, ko ba za ka iya kawo ta ka gamsar ba, to ba daidai ne ka shiga jayayya, domin za ka yi ta ne ba tare da hujja ba. Ko da kuwa da gaskiya ne, amma za ka yi ta ne bi gairi ilimi, ba da ilimi ba. Wannan baya dacewa, baya halatta. Ko kuma kana da hujja amma ka tashi yin ta, sai ka yi ta kana faɗar, kana furta wasu lafuzza, wasu kalmomi masu nauyi, masu girma na cin zarafi, na cin fuska, wanda ko da gaskiya ba a yi tafiya irin wannan jayayya. Ko da kana da gaskiya kuma wanda kake jayayyar da shi ya kai matuƙa ga tabewa, ya kai matuƙa ga kauce hanyar Allah da fusata Allah, in kana jayayya da shi to kai jayayya da shi billati hiya ahsan, da hanya mafi kyau, ka gaya masa magana mai kyau. Allah cewa Annabi Musa ya kula lahu qawlan layyinan, ku gaya wa Fir'auna magana mai taushi. Fir'auna nan shine mai cewa ana rabbukumul a'la, shine mai cewa ma alimtu lakum min ilahin ghairi, shine mai umarni a yanka yara maza, a wulakantar da 'ya'ya mata, a sa su bauta da aikatau. Amma duk da wannan Allah ce fa qula lahu qawlan layyinan, ku gaya masa magana mai taushi. Haka ake son zaka tattauna da abokin jayayyar ka, abokin husumar ka gaya masa magana mai taushi. قل من يرزقكم من السماوات والأرض قل الله وإنا أو إياكم لعلى هدى أو في ضلال مبين قل لا تسألون عما أجرمنا ولا نسأل عما تعملون. Ka duba ka ga yadda Ubangiji subhanahu wataala yake magana da masu cewa akwai wani abun bauta tare da shi, masu cewa akwai abun bauta tare da shi, mushrikai. Allah ce ka ce da su man yarzuqukum minas samawati wal ard, wane ne yake saukar muku da arziki daga sammai da ƙasa? Babu wanda zai ja da cewa Allah ne, za ka ce Allah ne. Wannan tambaya ce da dole su risina su ce Allah ne, domin sun san ruwan da ke sauka daga sama ba su suke saukar da shi ba, sun san tsirran da suke fita daga ƙasa da ruwan da yake bugowa daga ƙasa da dukkan wani abinci da nau'in arzikin da yake samuwa daga ƙasa ba su suka dasa shi ba. Don haka dole su sallama cewa Allah ne. Kaga ya kafa hujja, sai Allah ce wa inna aw iyyakum la ala hudan aw fi dhalalin mubin. Ko dai mu ko ku, wani yana kan shiriya ko yana kan bata mabayyani. Kaga bai ce da su mu shiryayyu ba ne ku batattu, sai aka kawo abin da sigar cewa ɗayan mu shiryayye ne, ɗayan mu batacce. Wa inna aw iyyakum la ala hudan aw fi dhalalin mubin. Sannan sai ce ka ce da su la tus'aluna amma ajramna, ba za a tambaye ku ba game da wato aika laifin da muka tafka. Wala nusalu amma ta'malun, ba kuma za a tambaye ku ba game da abin da kuke aikatawa. Ku duba wannan magana ta ɓangaren sa, sai ce abin da muka tafka na laifi, amma su aka ce amma Tunzura shi, shi yana ganin ba laifi yake ba. To ni da kake cewa laifi ne, ba za a tambaye ka game da laifi na ba, kai kuma aikin da kake ba za a tambaye ka game shi. Saboda haka wannan ita ce shi ne aljidal billati hiya ahsan, ka yi jayayya ta hanyar da take mafi kyau. Shi yasa Ubangiji subhanahu wataala da ya tsara waɗannan matakai na isar da sako, mataki na hikima, mataki na mau'iza hasana, mataki na jidal, sai ce billati hiya ahsan. Ud'u ila rabbika bil hikmati. Hikima shine abin da ya zo daga Allah da manzansa. Karanta wa mutane ayoyin Allah, ka karanta wa mutane hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallama, wannan hikima ce wanda ba ta buƙatar wata kwaskwarima, ba ta buƙatar wata gyaran fuska. Ayoyin Allah yadda suke ka karanta su a haka, ɗauke suke da hikimomi a cikinsu, ɗauke suke da kyakkyawar magana mai daɗi. Allah nazzala ahsana hadith, maganar Allah ta fi kowace, ta fi kowace, ta fi kowace kyau. Amma al-mau'izatul hasana, wa'azi da zaka yi wajen jan hankali, wajen ba da misali, wajen kira, to ka yi da wa'azi mai kyau, ka faɗi kalmomi masu daɗi. Da aka zo maganar jayayya sai ce billati hiya ahsan, saboda mutumin da yake jayayya shi ba sauraro kaɗai yake ba, kana faɗa da yana faɗa, kuma yana ƙoƙarin ya yi rinjaye a kanka ta hanyar kawo hujja da ta fita ka. To in ka tashi zance da shi, magana da shi, to sai Allah ce wajadilhum billati hiya ahsan, ka yi jayayya da su ta hanyar da tafi. Ahlul kitab, yahudu da nasara, Allah ce kada ku yi jayayya da su illa billati hiya ahsan. To idan ya zanto wannan tsakaninka da waɗanda kun yi hannun riga a aƙidar ku da ibadar ku da ganin da kuke yi wa duniya da sauran abubuwa duka, kun yi hannun riga, amma Allah ce tattaunawarka da su ta kasance billati hiya ahsan. Ina kuma tattaunawarka da ɗan uwanka musulmi wanda kuka haɗu akan aƙidar la ilaha illallah, kuka haɗu akan yarda da Annabi sallallahu alaihi wasallam a matsayin manzo daga Allah subhanahu wataala, kuka haɗu akan Alqur'ani shine littafi na ƙarshe, kuka haɗu akan dukkan rukunin musulunci. Wataƙila akwai wasu abubuwa da shi bai gane ba ko kai baka gane ba kuke tattaunawa. To kaga a nan ne ya fi cancanta ma ya zanto billati hi ahsan, ya zanto kayi jayayya da shi billati hi ahsan. Saboda haka mataki na farko ya zanto da ilimi kake yi. Saboda haka wanda za ka ji suna tarkar rikici da wasu waɗanda suke ganin cewa ba daidai suke ba, amma ko ba ilimi, wannan kuskure suke wa kansu, kuskure suke wa addini. Sautari ta ƙofar su akan iya ƙara shigar da wasu cikin bata, domin ka je ka taryo rikici, ka taryo rigima da jayayya, ba ka da hujja, to za ka iya jawowa wasu su ƙara nutsawa, su ƙara dannawa cikin bata. Yayin da ka tarbo wata turka-turka nan da nan aka kai ka ƙasa, to ba kai ma wasu daga cikin magoya bayan ka sai jikin su fara sanyi, sai ba a yi sa'a ba sai su fara sulalewa, suna sake layi, suna canza layi. Kaga ka jawo addinin matsala. Shi yasa ba a yarda da jayayya. Shi yasa za ka magabata suna tsawatarwa akan jayayya, ko da kana da gaskiya, kar ka ji cewa kai ahli sunna ne tatacce, ciki da waje, ciki da bai ce ka samu wani kasur gumin dan bid'a, kana da za ku da shi. Kasur gumin dan bid'a ya kwankwaɗi shubuhohi, ya cika da su. Kai ba san wannan shubuhohin ba. Saboda ka da ya je maka shubuha ɗaya sai ka dabarce. Da zarar ka dabarce shi kenan, shi kuma sai yi shelar cewa ya yi nasara. To kuma mabiyanka kuma sai ga abin da ɗinsu a gwiwa suna yi sanyi, ba a yi sa'a ba sai su canza shiga. To shi yasa ba a san wannan. Saboda in mutum ya zo maka da jayayya, ka ce a ni ka gani ba ni cikakken ilimi, je ka yi tambaya ko ka nemi masu ilimi ku tattauna da su. Haka ya dace. Amma yanzu saboda wannan musiba ta social media, sai ga kowa malami ne, kowa. Yanzu nan sai ga mutum ya zauna ya ranka da rubutu, wai shi yana kare wata idea ko yana kare wani ra'ayi ko yana bayyana wani abu, alhalin kuma maganganun cike da ilimi. Wani ya yi bidiyo yana ƙoƙarin wai sai ya bayyana wata gaskiya, kuma ƙara ɓata gaskiyar yake cewa alhaqqu qad ya'tarihi su'u ta'biri.
Gaskiya wani lokaci wata mummunar magana ko rashin iya magana sai ta lulluɓe gaskiya, sai a kasa ganin ta. To shine a nan Allah subhanahu wataala yake faɗar wannan cewa minan nasi man yujadilu fillahi bighairi ilmi wa yattabi'u kulla shaytanin marid. Yake bin kuma kowane shaytan marid mai tsaurin kai, wato ba shi da ilimi, saboda haka dukkan wasu maganganu na shaytan sai ya riƙe su a matsayin hujja, a matsayin dalili da zai kara kafewa akan ra'ayinsa. Kamar yadda za ka gani da dama wanda suke ɗaukar wani ra'ayi na wasu mutane, musamman mutanen yamma, kafiran yamma, su ɗau ra'ayinsu ba tare da sun san zurfin abin ba. Na farko dai shi wannan ra'ayin ma ba san kan me aka gina shi ba, shi dai sun ji cewa magana ce da waɗancan mutane suke ta maimaitawa a kafofin watsa labaransu, a rubuce-rubucensu, a tarurrukansu, a maganganunsu, suna ta maimaita magana. Shi kenan sai ta zama masa wani yayi, wani birgewa, wani gayu. Saboda haka shi ma sai ya ɗauko magana, shi ma sai ka je yana ta maimaita ta, yana ta maimaita ta, bai san zurfinta ba. Ga waɗanda suka yi san al'amura yadda suke bin abubuwa keke da keke, sun san a kan me aka gina wannan maganar da shi yanzu yake ta maimaitawa. Magana ce da an gina ta akan wata mummunar manufa, ko da zahirin ta zai nuna kamar wani abu mai kyau. Ce haƙƙin mata, haƙƙin mata, kalmar haƙƙin mata kalma ce a zahirin ta zai cewa ai ce ya kamata a bata haƙƙinta, ya kamata a kula da haƙƙinta. Annabi yana cewa rifqan bil qawarir, tausaya ma waɗannan mata masu gaba da kwalabe, sannan sai su fashi ba su da ƙarfi. Annabi ya ce a tausaya musu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi ta wasiya ga mata, usikum bin nisa'i khaira, yana muku wasiya ta alkhairi ga mata. Saboda haka da kaji haƙƙin mata, ‘yancin mata, sai ka ji kalma ce mai kyau, amma baka san mai faɗanta ina ya dosa ba, da yake nufi da ‘yancin mata. Baka tsaya ka yi nazari ba, ko kuma a'a an faɗa baka yadda ba. Sannan kuma ka yi ƙoƙarin ma ka haɗa abin da addininka, ka yi ƙoƙarin ma ka ce ai wannan abin da kuka zo da shi kuma daman akwai shi a addini. Ka yi ƙoƙarin kawo abubuwan da suke addinin ka halakanta shi da wannan. Wanda sun yi hannun riga, sun yi hannun riga. Duk wata kalma da za ka ji ana lugugita ta, ana ta leliya ta a kafofin watsa labarai na yamma, in ka koma ka ji tarifin definition da suke wa abu, sai ka ce abun ya fi riga da su. Yanzu ka ɗau child abuse, cin zarafin yara, cin zarafin yara kalma ce ba wanda zai ce a ci zarafin yaro. Musulunci da bai daga ka ci zarafin mage ba, shi ne zai ƙyale ka ci zarafin yaro. Mage wannan a ce wata kulle mage, bata ba ta abinci ba, ta sake ta ba, ta mutu, aka ce za ta huta. Annabi ya hana a yanka dabba ba da wuƙa mai kaifi ba, ya hana a hau dabba a bai da ita kamar kujera. Duk wannan hadisai da sun zo. Saboda musulunci ya hana a ci zarafin ko dabba ce, ya zai yi da a ci zarafin yaro ƙarami? Saboda in ka ji kalmar child abuse, sai ka ɗauka wata kalma ce da addinin gama ya goyi bayan ta, amma in ka koma ka nemi bayanin mai child abuse a gunsu, daga ciki fa akwai yaro in ya ɗan tasa a bashi abin da yake so, kada iyayensa su hana shi abuta da wanda yake so, kada su hana shi zuwa inda yake so, kada yarinya ko yayanta su ce ta zauna gida ta fita yawace yawace. Kana da ya ta shekara 17, 18, to kakka hana ta fita ta je inda take so. In ka hana ta abokai wanda take so, shiga inda take so, ta tafi sinima ne, ta tafi gidan ƙwallo ne, ta tafi kafarta ta yi abin da take so. In ka hana ta, to wannan yana ƙarƙashin child abuse, wannan yana cikin child abuse. Kaga kai addinin ka wannan ba daidai ba. Bari shi yayi wannan shine abusing din ma, shine cin zarafin yaron ka bashi. Saboda haka zaka samu wani ya riƙe wannan ra'ayi yana jayayya a kansa, kuma ba kowa yake bai sai waɗannan shaidanu. Wa yattabi kullu shaytanin marid. Waɗannan shaidanin kawai yake bi, kawai ya sa a gaba, abin da suka faɗa shi yake rubutawa, kalmomin kawai yake nanatawa kamar yadda ya ji su daga bakinsa. Mun daɗe ana magana Tsauran ra'ayi, tsauran ra'ayin addini, tsauran ra'ayin addini a gurin wasu ko sallah kake zuwa jami'i akai akai, to kana da tsauran ra'ayin addini. Ya taɓa addini haka ce duk sallah sai an ganka masallaci, ballantana a ce kana fita sallah asuba. Kai, wannan tsauran ra'ayi ne. A je fati ka ce ba za ka yi rawa da wata ba, ka ce ba ba za ka je fatin ba. A gayyace ka ce in dai da maza da mata za a ce ka raba, zai ci ka bai tsatsauran ra'ayi. Wani tsatsauran ra'ayi sunansa. Mace ce ita da hijabi za ta yi a ce ta fi tsatsauran ra'ayin addini. To ga kalmar tsatsauran ra'ayin addini kai a gurin ka Annabi sallallahu alaihi ce iyyakum wal ghuluw, na hane ku da tsatsauran ra'ayi na addini da wuce iyaka. Amma shin ana nufin irin wannan dokokin Allah ake nufi shi ne mai tsatsauran ra'ayi? To kaga kalma ce da take yawo, wasu suka cafe ta suke ta maimaita ta. To wannan shi ne wanda bi kullu shaytanin marid, saboda ba ilimi. Dan galibi wasu sun cafi kalmar ba da ilimi ba, musamman ma 'yan jarida, musamman 'yan jarida. Wasu 'yan jarida sakafa su tana da karanci, suna da ƙarancin karance-karance. Saboda kalmomin da suke ji suna yawo a manya-manyan kafofin watsa labarai na duniya, yadda ake fassara abubuwa sai ka ga su ma haka suke fassara nasu, yadda suke faɗa haka suke faɗa. Maimakon ya bibiyi abin ta yadda zai dace da addinin sai dace da al'ummarsa da al'adarsa, a tunda dai haka ake faɗa to haka ake faɗa. Wa yattabi kullu shaytanin marid. To wannan hanya ce ta wanda baya tunani. Inna shayatin la yuhuna ila awliyaihim liyujadiluhum wa in ata'tumuhum innakum la mushrikun. Allah ce lalle shaydanu na mutane da shaydanu na aljanu la yuhuna ila awliyaihim, sukan yi wahayi zuwa ga waliyan, zuwa ga masoyansu, wato sukan aika da saƙonni, sukan aika da saƙonni zuwa ga masoyansu, liyujadilukum, dan su ta jayayya. Da haka ku kafe, ku dage, ku tsaya akan tafarkin gaskiya. Wa ina fata goma kuma ku ce za ku musu da'a, to lalle za ku fada cikin shirka kamar yadda suka fada. Wa ina fata goma innakum la mushrikun. Saboda wannan da yake yujadilu fillahi bighairi ilmin wa yattabi'u kulla shaytanin marid, mutum ne da a karan kansa shi ya bace, tunda yana rayuwa a cikin duhu ba da ilimi ba, sannan kuma yana ƙoƙarin ya ga ya batar da wasu, ya yi nasarar jan wasu zuwa ga halaka, sannan kuma baya ga wannan yana bin dukkan wani shaidani wanda yake mai tsaurin kai. Saboda ya haɗa zulumatun ba'dhuha fawqa ba'd. Malamai suka ce duka ɗaukakin kafirai waɗanda suke ja da addinin Allah, suke ja da gaskiya, suna ƙarƙashin wannan aya. Haka nan waɗanda suke riƙe manya-manyan bid'o'i, suke ƙoƙarin sai sun kafa su, sun yada su a cikin al'umma, su ma za su shiga ƙarƙashin wannan aya, domin galibinsu kawai ‘yan bita zaizai ne, ‘yan anshin shata ne, ba hujja ce suka riƙe ba, sun ji ana faɗa ne suke maimaitawa. Galibi za ka samu hujjar ‘yan bid'a wata hujja ce wacce take akala alaiha daru wa shari, hujja ce da an daɗe da yi mata kaca-kaca a duniyar ilimi, amma sai ka samu ita ce yake ta maimaitawa bawan Allah bai san cewa wannan hujjar jini ta daɗe a kabarinta, ta daɗe a makabarta. Alhafiz Ibn Kathir ƙarƙashin wannan aya yake cewa hadha halu ahli dalal wal bid'ah, wannan shine halin ma'abota bata da bid'o'i, al-mu'ridina 'anil haqq, waɗanda suke bijirewa gaskiya, al-muttabi'ina lil batil, waɗanda suke bin ƙarya, yatrukuna ma anzala Allahu ala rasulihi min al-haqq al-mubin, suke barin abin da Allah ya saukar wa manzansa na gaskiyar da take bayyananniya, wa yattabi'una aqwala ru'us dalala, suke bin maganganun shugabannin bata, addu'ati ila al-bid'ah, masu kira zuwa ga bid'o'i, bil ahwa'i, da soye-soyen zuciya, wal ara'i, da tsantsagwaran ra'ayi ba tare da hujja ba. Allah ce kutiba alaihi, an kaddara.
Wannan shaytan alaihi الذي alaihi da kuma ga shi shaytan wa yattabi kullu shaytan, shi wannan shaytan kutiba alaihi ay qudiya alaihi wa qaddara alaihi, an hukunta masa, an kaddara masa, annahu, cewa shi wannan shaytan shi ma yana komawa zuwa gare shi, man tawallahu, shi ma yana komawa zuwa ga wannan shaytan wanda duk ya rungume shi, fa annahu, shi ma yana komawa zuwa ga wannan shaytan. Saboda duk wannan damiran guda uku suna komawa zuwa shi wannan shaytan. An kaddara ma shi wannan shaytan cewa shi wannan shaytan duk wanda ya rungume shi, shi wannan shaytan, fa annahu, to shi wannan shaytan, yudilluhu, zai batar da shi wanda ya rungume shi. Saboda ka damirin yanzu ya koma ga wanda zai yi runguma. Wa yahdihi, zai ja shi, shi wanda ya runguma, ila azab sa'ir, zuwa ga azabar wata sa'ira. Saboda ka damirai guda shida ne a cikin ayar, guda uku ba guda uku suna komawa ga shi shaidan, guda biyu kuma suna komawa ga wanda ya rungume shaidan. Da haka duk wanda ya rungume shi, kutiba alaihi, an riga an kaddara masa. Wannan ita ce alkitaba alkauniyya qadariyya. Allah ya riga ya kaddara masa, ya rubuta masa. Akwai kitaba kauniya, akwai kitaba qadariyya. Kitaba kauniya shine Allah subhanahu wataala ya kaddara ma mutum wani abu. Ubangiji subhanahu wataala ya riga ya rubuta shi a cikin ilimin, a cikin lauhin mahfuz, ya san shi a iliminsa da daddan iliminsa cewa abin nan haka zai kasance. Wanda ita ce kitaba kauniya qadariyya. Kitaba shar'iyya ita ce Allah subhanahu wataala ya shar'anta wa bayansa, ya hukunta musu wani abu a shar'ance, ya ce su bi wannan abu. Kutiba alaikum al-qisasu fil qatl, kutiba alaikum idha hadara ahadakum al-maut in taraka khayran al-wasiyya, ya ayyuha alladhina amanu kutiba alaikum as-siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum, kutiba alaikum al-qitalu wa huwa kurhun lakum. Wannan kitaba ce shar'iyya, an hukunta mu, an shar'anta mu. Ita kitaba kauniya wani abu ne an riga an hukunta shi, dole ne sai ya faru. Kitaba shari'a kuma an hukunta, amma ba dole ne kowa ya ba. An baka zaɓi ko ka yi ka samu kyakkyawan sakamako, ko ka ƙi ka gaba da mummunan sakamako. Wannan shine bambancin su. Saboda haka aka ce kutiba alaikum siyam, an rubuta muku, an wajabta muku azumi. Ba kowa ne ke yin shi ba, akwai wanda suke yi, akwai wanda ba sa yi, akwai wanda su imani da shi ba, ko da sun yi imani da shi amma ba za su yi ba. To kaga nan kutiba, amma ga wasu su suka yi, wasu ba su yi ba. Haka nan duka inda kutiba kutiba ta zo take da ma'anar shari'a ko umira. To wannan shaidan an riga Allah subhanahu wataala ya riga ya hukunta wannan hukunci nashi na kaddara tun fil azal, yadda yake annahu man tawallahu, duk wanda ya rungumi shaidan, ya rungumi wannan shaidani, sawa'un shaidan na mutane ko shaidan na aljanu, wanda ya kangare wa Allah, ya rungumi maganganunsa, ya ce da shi zai yi koyi, maganganunsa zai ɗauka, to Allah ya riga ya gama hukunci, ya gama yanke hukunci, kuma hukunci mai zartuwa. Annahu man tawallahu, cewa duk wanda ya rungume shi, fa annahu yudhilluhu, to fa shi zai batar da shi. Babu ta yadda za a yi ka riƙe shaidan kuma ka samu shiriya, ba zai yi ba. Duk wani abu na shaidana sai ka kama shi, to ƙarshen mutum halaka, ƙarshenta shi ne zai halaka. Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa inna shaytana lakum aduwwun fattakhidhuhu aduwwa innama yad'u hizbahu liyakunu min ashabis sa'ir. Allah ce inna shaytana lakum aduwwun, lalle shaytan maki ne, lalle maki ne, fattakhidhuhu aduwwa, kuma ku riƙe shi maki. Innama yad'u hizbahu, kadai yana kiran ƙungiyarsa ne, jama'ar sani, ila azab sa'ir, zuwa ga liyakunu min ashabis sa'ir, dan su kasance daga ma'abuta wuta. Saboda Ya kama shaidan, to ya kama halakarsa, ba ta yadda za a yi kuɓuta. Shi yasa duk inda Allah subhanahu wataala a wasu wurare ya yi hani ga wasu abubuwa, yakan nuna cewa wannan aikin shaidan, wannan aikin shaidan. Kamar lokacin da Allah ya yi maganar giya, yake cewa innamal khamru wal maisir wal ansab wal azlam rijsun min amali shaytan, rijsun min amali shaytan. Ce kazanta ne daga aikin shaitan ne, fajtanibuhu, dan haka ku nisance shi. Babu ta yadda za a yi aikin shaitan ya zama alkhairi. Annabi sallallahu alaihi wasallam yakan yi hani ga wasu game da wasu al'amura, sai ya ce haka shaitan yake yi, kada ku yi. Ka la ta'kulu bi shimalikum wa la tashrabu biha fa inna shaytana ya'kulu bi shimalihi wa yashrabu biha. Kada ku sha da ku ci da hannun dama ko ku sha da hannun hagu ko ku sha da hannun dama, afuwan, ko ku sha da hannun hagu, shaidan ne yake ci ya sha da hagu. Malamai suka ce jingina aikin zuwa ga shaidan yana nuna haramun, tunda babu wani alkhairi tare da shaidan, babu wani alkhairi tare da aikin shaidan. Allah ya riga ya la'ance shi, la'anahu Allah, Allah ya nisanta shi da rahama kwata-kwata. Ya sa malamai suka ce haramun ne sha da hannun hagu, ka sha abu da hannun hagu. Haramun ne ka ci abinci da hannun hagu. Haka nan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ga wani ya sanya takalmi ɗaya yana tafiya da shi, Annabi ce ka cire duka ko ka sa duka, domin wannan aikin shi ne. Tafiya da takalmi ɗaya wani aikin shi ne wanda idan babu larura ko wanda kafarsa tana larura, wataƙila ba zai sa takalmi ba, ta larura tana da hukuncin ta daban. Ana nufin kawai haka nan saboda wani gayu ka cire takalmi ka sa ɗaya. Dan musibar duniya yanzu abin da baka tsammani sai ka gan shi wata rana. Za ka gani wani yana tafiya da takalmi ɗaya, haka haka shaidanin can suka yi. Wa yattabi kulla shaytanin murid. Shaidanin can manyan haka suka yi, to shi ma zai yi haka. Ba har sun kai ga sami wando ba, yara suna sa wando. Ai aske rabin kai a bar rabin kai. A gwagu ya kai kaga mutum bakin gani kamar ya saka wani koko a kansa. Amma kuma yana wani karkaɗa kai kamar jangwala gwale wai ya. Kaga wa yattabi kulla shaytanin murid. To duk wanda zai kama irin wannan, to ba zai kai labari, ba zai kai abin ba zai kai labari. A cikin littafin al-Itqan na Suyuti ya kawo magana daga Mudarib ibn Ibrahim, yake cewa ya tambayi Al-Husayn ibn al-Fadl, yake cewa kakan fitar da karin maganar Larabawa daga Alƙur'ani, maganar Larabawa da wanda ba Larabawa ba, kakan samo musu asali daga Alƙur'ani. Larabawa suna cewa man a'ana zaliman sullita alaihi, wanda duk zai taimakawa azzalimi wata rana dara za ta ci gida, wato kai zai koma kan masheki. To ina a nan a Alƙur'ani wata aya take da kama da wannan? Shine ce masa ga faɗar Allah kutiba alaihi annahu man tawallahu fa annahu yudhilluhu wa yahdihi ila azab as-sa'ir. Gashi ce duk wanda ya tawallin shaidan, ya rungumi shaidan, kaga da ka runguma ka yadda da shi, ka amince da shi, ka ba shi ƙaunarka da soyayyarsa, to shi kuma a lokacin ne zai ƙoƙari ya ga ya suntuma ka da ƙasa, ya ja ka zuwa ga wata azaba mai tsanani. Kaga kenan ƙaiƙayi ya koma kai ko kuma wato dara ta ci gida. Sannan Allah ya ci gaba da cewa ya ayyuhan nasu.
يا أيها الناس إن كنتم في ريب من البعث فإنا خلقناكم من تراب ثم من نطفة ثم من علقة ثم من مضغة مخلقة وغير مخلقة لنبين لكم.
Khalaqnakum, to lalle mu ne muka halicce ku, min turabin, daga ƙasa, thumma min nutfatin, sannan daga dugon maniyi, thumma min alaqatin, sannan daga gudan jini, thumma min mudghatin mukhallaqatin wa ghayri mukhallaqa, sannan daga gudan tsoka mai cikakkiyar halitta da wacce ba mai cikakkiya ba. Linubayyana lakum, domin mu bayyana muku ikon. Wa nuqirru fil arham ma nasha'u, muna tabbatar da abin da muka ga dama a cikin mahaifa, ila ajalin musamma, zuwa ga wani lokaci kayyadajje. Thumma nukhrijukum tifla, sannan mu fitar da ku jarirai. Thumma litablughu ashuddakum, sannan domin ku kai ga cikar ƙarfin. Wa minkum man yutawaffa, daga cikin ku akwai wanda ake karɓar ransa. Wa minkum man yuraddu ila ardhil umri, daga cikin ku kuma akwai wanda ake mai da shi zuwa ga mafi kaskancin rayuwa. Likai la ya'lama min ba'di ilmin shay'a, dan ya kai ga halin da ba zai gane wani abin da can ya san shi ba. Wata al-ardha hamidatan, kuma za ka ga ƙasa ke kasassa. Fa idza anzalna 'alayha al-ma'a, idan muka saukar mata da ruwa, ihtazzat, sai ta, wato ihtazzat, sai ta girgiza, wa rabat, ta tuko, wa ambatat min kulli zawjin bahij, ta ainihin fitar da kowane tsiro mai ban sha'awa. A nan Ubangiji subhanahu wata'ala ya ɗauko maganar tabbatar da ranar alkiyama, domin tana ɗaya daga cikin rukunai guda biyu manya da Annabi sallallahu alaihi wasallam ta artabu a kansu da kafirai. Rukunin farko shine tabbatar da wadaniyar Ubangiji subhanahu wata'ala a wajen bauta, cewa shi kadai ya cancanta a bauta masa. Sannan rukuni na biyu ko aƙida ta biyu ce aƙidar cewa bayan mutuwa akwai tashi, akwai hisabi. Waɗannan abubuwa guda biyu kusan dukkan wani abu na aƙida ya gina a kansu. Saboda haka su kuma waɗannan abubuwa guda biyu su ne kafirai suke ta jayayya da Annabi sallallahu alaihi wasallam a kansu sama da komai. Shi ne Ubangiji subhanahu wataala ya ce akwai cikin mutane masu jayayya, jayayyar da ba su da ilimi, sai molanka, sai bin waɗansu shaidanu kawai waɗanda suka hangare wa Allah. Daga cikin irin jayayyar da suke akwai